الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا معشر المسلمين. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yan uwa musulmai, yau abinda hutubar mu take bayani akai shine game da yin aswaki. Aswaki wata ɗabi'a ce kyaukyawa da kuma sunna ce daga cikin sunnoni wanda musulunci ya karantar da al'ummar musulmai da ita, kuma ya kwaɗaitar da su a kanta. Saboda abin da aswaki yake ɗauke da shi na fa'idodi ga lafiyar mutum da kuma fa'idodi ga mutanen da yake rayuwa da su da kuma kasantuwa akan hali mafi kyau a lokacin da mutum yake bauta ma Allah. Aswaki ma'anar shi shine mutum ya tsaftace bakin shi daga duk wata ƙazanta ko wata dauɗa a lokacin da ya dace mutum ya yi wannan ne. Abin da ya kyau mutum ya aswaki shine mutum ya aswaki da ice. Wanda yin aswaki yana ɗaya daga cikin sunnoni waɗanda a tsarin da Allah ya halicci ‘yan adam, ‘yan adam suna son shi kuma suna tsare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani cewa akwai ababe guda 10 suna daga cikin fitra. Daga cikinsu Annabi ya ce akwai rage gashin baki, daga cikinsu akwai cika gemu, wato rishin aske shi, daga cikinsu uku Annabi ya ce wasiwak, da kuma yin aswaki. Yawan musulmai, yin aswaki yana da lokutai yanda sunnar shi tana da ƙarfi saboda lokutai yanda ba waɗannan lokutai ba. Daga cikin wuraren da sunnar aswaki take da ƙarfi shine ranar Juma'a, a lokacin da mutum zaka zo Juma'a. Saboda hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga cewa idan mutum zai zo Juma'a za a yi wankan Juma'a, sannan kuma mutum yakan sanya turare, sannan kuma mutum yakan yi aswaki idan za a zo sallar Juma'a. Da haka ya dace ga duk wanda zai zo Juma'a ya zama to ya yi aswaki, ya tsaftace bakin shi dan kada ya cutar da musulman da ke dama da shi ko hagu da shi, kuma kada ya cutar da mala'iku wanda suke halartar masallatayya a lokacin da mutane suka zo masallatayya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-siwaku matharatun lil fam wa mardatun lirrahman wa mardatun lirrabb. Yin aswaki abu ne wanda yake tsaftace bakin mutum, sannan kuma abu ne wanda yake sa Allah ya yarda da kai. Ma'ana yana daga cikin ayyukan da Allah yake so wanda suke sa Allah ya yarda da mutum idan mutum ya kasance mai yawaita yin aswaki. Akwai lokutayya wanda aswaki sunna shi take da ƙarfi, daga cikin su akwai Juma'a kamar yadda muka gabatar, daga ciki akwai lokacin da mutum ya zo yin arwalla ko kuma lokacin da ka zo yin sallah. Idan mutum ya zo yin arwalla, kafin ya fara arwalla yakan iya yin aswaki. Idan bai yi arwallar ba ka idan bai yi aswaki ba kafin arwalla, bayan ya yi da arwalla idan ya zo za a yi sallah, kafin ya yi sallah sai ya aswaki. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwak inda kulli salatin, a wata riwayar inda kulli wudu. Annabi ya ce ba dan ba su in tsananta ma al'umma ta ba, to da na farillanta akan mutane cewa duk wanda ya zo za a yi arwalla to sai ya yi aswaki, ko kuma duk wanda ya zo za a yi sallah sai ya yi aswaki. Idan ka ga waɗannan wurare duk da yin aswaki a cikin su ba farilla ba ne, amma abu ne wanda yake sunna ce mai ƙarfi. Idan mutum ko za ka yi arwalla kafin ka yi aswaki, ko bayan ka yi da arwalla kafin ka yi sallah sai mutum ka yi aswaki. Kamar yadda akwai daga cikin lokutayya, akwai lokacin da mutum ya zo zai shiga gidan shi. Idan mutum ya zo shiga gidan shi wajen iyalin shi, to ya dace a ce ya yi aswaki saboda kada ya cutar da su da wani iskar da bai dace ba wanda za a iya shi ga bakin shi. Wanda Aisha radiyallahu anha, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito, an tambaye ta idan Annabi ya dawo gida, ya fita ya dawo gida, idan ya shigo gida me abu na farko da yake daga cikin ayyuka? Ta ce abu na farko da yake yi shine yakan yi aswaki. Saboda me? Yadda yake so ya ga iyalin shi cikin tsafta, baya son ya ji iskan da bai da daɗi da gare su, to su ma haka iyalan shi ba su irin wannan gare shi. Da haka ya dace ga namiji yadda lokacin da ka zo gida ka zama to kana yin aswaki. Yadda idan ka dawo gida kana so gaba ta cikin tsafta, ba ka so ka ji tana wani iskan da bai da daɗi, ba ka so ka ji tana, ba ka so ka kazanta gare ta, to shi ma namiji ya kamata a ce ya ainihin kula da wannan. Kamar yadda yana da cikin lokutan yadda sunnar aswaki take da ƙarfi lokacin da mutum ya tashi da kwana. Ka tashi ne daga kwana, za ka yi sallah ne, Ko za ka yi ƙiyamun layl ne cikin dare, ko sallar asuba ce, ko kuma abin da ya kamata haka daga cikin lokutan yadda mutum yake kwanta ya huta. Bayan ka tashi, idan ka tashi da kwanan nan, ana son ka yi asuwaki. Saboda Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi ya kasance idan ya tashi da dare yakan yi asuwaki kafin ya ƙiyamun layl ko kuma kafin ya yi abin da ya tayar da shi da ainihin da dare, kamar yadda yake a cikin Bukhari da Muslim. Haka yana daga cikin lokutan yadda ake son mutum ya yi asuwaki, duk lokacin da iskan bakin ka ya canza, ko dai saboda kana jin yunwa, ko ka yi kishirwa, ko kuma saboda ka ci wani abinci wanda yake da iska, kamar tafarnuwa, kamar albasa. Lokacin da duk iskan bakin ka ya canza, to a daidai wannan lokacin sunnar asuwaki tana da ƙarfi sosai. Saboda idan kana zama da mutane, musulunci ya haramta ka cutar da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na ƙwarai baya cutar da yan uwan shi musulmai da aikin shi ko kuma da harshe. Wanda kaga lokacin da za ka zo cikin mutane bakin ka yana wari, ko ka zo cikin mutane jikin ka yana wari, wannan cutar da musulman da suke tare da kai. Da haka duk lokacin da iska bakin ka ya canza, sai mutum ka yi asuwaki. Sannan na daga cikin wuraren da mutum yake yin asuwaki, kuma yin asuwaki sunna ce mai ƙarfi, shi ne lokacin da za ka zo masallaci. Saboda lokacin da za ka zo masallaci, ababe da yawa na faruwa. Na ɗaya dai, ka zo wuri ne wanda ya dukkan wurare daraja a duniya. Wannan Annabi ya gani cewa wuraren da Allah ya so saboda ko ina a doron duniya su ne masallatayya. Sannan abu na biyu, idan ka zo masallaci kana cakuwa da mutane, bai dace ba a ce jikinka ko bakinka yana da iskan da bai dace ba, saboda wanda yake zaune da kai dama ko wanda yake hagunka za ka ainihin cutar da shi. Sannan kuma idan kana karatun Ƙur'ani ne a masallaci, ko kuma kana zikiri, ko sallah ce za ka yi, a duk lokacin da mutum yake sallah yana karatu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani cewa akwai mala'ikan da yake zuwa wajenka, ba zai gushe ba shi mala'ikan ya yi ta matsowa gare ka lokacin da kake karanta Qur'ani har sai ya ɗora bakin shi a kusan bakinka. To kaga idan ya zama to bakinka na wari, to wannan zai zama to kana cutar da mala'ikan kenan, ko kuma ba za ka samu wannan falalar ba. Saboda Annabi ya gani cewa duk abin da yake cutar da 'yan adam, to mala'iku ma yana cutar da su. Sannan kuma zuwa masallaci, ai kaga Allah ya mana umarni cewa idan za ka zo masallaci kai ado, idan za ka yi masallaci, idan za ka zo masallaci kai ado. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Wannan kira ne wanda Allah ya kira ɗan adam cewa duk lokacin da za a zo wuraren ibada, za a zo masallaci, mutum ya kwalliya ya ado. Yana daga cikin kwalliyar nan da ado yin asuwaki kafin zuwa. Kamar yadda abu na ƙarshe, yana da cikin wuraren da yin asuwaki sun da shi na da ƙarfi lokacin da za ka karanta Qur'ani, a gidanka ne, a masallaci ne, a kuma ina ne, in dai za ka karatun Qur'ani, kamar yadda muka gabatar, mala'iku na saukowa, mala'ika na kusowa kusan, yana matsowa kusan ka. Kaga kenan bai dace a ce kana karanta maganar Allah ba, mala'iku na kusan ka, alhali bakinka yana da wari ko abin da ya kama da wannan. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.